Babi na 16. Mun yi sallah muka wuce gidansu Aishatu. Amarya ba kya laifi, ango ka sha kamshi, ya hidima? Ga mu dai, me kuke buƙata ne? Bata gaya maka ba ne? Aminatu bata gaya min ba. Ka duba, na tura maka komai a wayarka. Oke, bari na duba. Ban bi ta kan wayar ba, a yi min afuwa. Shikenan, zan tura miki ko a wazan tura ka tura wa Aminatu. Yanzu kuma ba za mu haɗu ba sai an kawo min ke. Haka ka ce? Eh, kin san yanzu zan wuce Dapchi. To Allah ya kiyaye hanya. Amin. Ki cewa Aminatu ta fito mu tafi. Aminatu, ki bar zancen su Khadija, ba mai karewa ba ne, ki taho ku wuce har kun gama. Eh, sai mun yi waya. A ajiye ni yayi a gida, yayi sallama da Abba da Mima. Kasancewar da muka fita Abba ya dawo, shine yake yi mishi faɗa. Kai da kake da hidima a gaban ka, me nayi wa Aminatu abu kuma? To Allah ya saka, amin. Ka gaishe da malam zai ji. Har bakin ƙofa na raka shi muka yi sallama. Shiga ɗaki na yi, wani sabon kuka ne ya kubce min. Ban san ina son ya Ibrahim haka ba sai da auren shi ya matso. Ido na ya kumbura saboda kuka, ban fito ba sai ƙarfe 6. Dapchi ƙarfe 7 saura ya isa, kowa murna yake yi, ga ango ga ango. Washe gari Fando da wanda za su je suka kama hanya. Inna ce, me yasa baka zo da akwatunan in gani ba? Inna, na ga wannan duk wahala ce, shi yasa kin ga dole za a mayar. Ki yi haƙuri in ranki ya ɓaci, ga wanda na tara ni ma ki bar shi. Abban Aminatu yayi shi da nima shi da nima 5 11 yayi mana, ki bar wannan shikenan, kayan uwa fa. Mima ta yi, wannan mutanen Allah ya musu albarka. Da na sani da ban cutar da Aminatu ba, yanzu da na sani nake. Ki bar tuna abin da ya wuce, ba za ka gane ba ne. Ruwan barkono na zuba wa Aminatu a ruwan wanka, ta ji jikinta ya yi ta zafi har idon ta ya shige. Mugunta sosai na mata, wani abin ba zai faɗi ba. Ba komai inna, ta yafe miki, ka bari kawai, Allah ya kyauta, amin. Gobe sai su shirya su wuce da wuri, zan yi wa direban magana, Allah ya kai mu, amin. Da safe duk sun haɗu suka wuce Potiskum. Ƙarfe 10:30 iya Fando ta jinjina wa gidansu Aminatu. Gaskiya ashe Aminatu kuɗi suke da shi. Inna ki gani kai Fando, ki nutsu mana, kar a ga ƙauyancin mu. Mai gadi ne ba su izinin su shiga. Aminatu ta fito daga kicin, suka haɗu da sauri ta rungume ta. Anti Fando, sannunku da zuwa. Yauwa, mu isa falo. Mima na kai su suka gaisa suka karya. Hajiya Aisha, mu tafi mana, har lokaci ya tafi, kin san za su koma. Gaskiya ne. Iyayen Aisha sun yaba da kayan sosai. Hajja Shattu guda ta yi, iye mai suna na ta yi goshi. Kowa farin ciki yake yi, gashi karɓa ta musamman aka yi musu. Gaskiya bolewa akwai kara kuwa. Fando ce, dan Allah ina amaryan? Ni kanwar shi ce, ina so mu gaisa. Rakata gun Aishatu aka yi suka gaisa, ta yi musu fatan alkhairi. A ranar suka dawo gida kowa da son barka. Gaskiya Ibrahim kai sa'ar mata, ga hanci kamar Bafulatana, in ji yayar baba. Aminatu ita ce ta zaɓa min ita da baba, ashe ƙanin nawa ya iya zaɓe. Duk son in gamewa a cikin akwatin da ya Ibrahim ya kawo Aminatu, abin ya gagara, dole na ɗauko bai runa da takarda na fito. Anti, dan Allah ki buɗe akwatin mu ga me a ciki, dan Allah. Zan ci miki mutunci Fatima, ina wasa da ke ne? Ki fice min daga nan, mara kunya kawai. Mima bata biyo ta kan akwatin ba ma, kuma bata ƙara tambaya ba. Shirye-shirye ake ta faman yi wanda duk tunani ya dame ni. Ban taɓa sanin haka nake sanya Ibrahim ba sai da na ga gadangadan auren saura kwana 2 kafin. Aisha, Aminatu, me ke faruwa ne? Duk kin canza, ke dai hidima ce akan mu. Akwai wani abu ne wanda kike so in sani? Ba komai Aisha, me kike gani? Babu komai, zan je gida in dawo. Amma kin san su Khadija suna hanya. Yau dan Allah ki haƙuri Aisha, mota na shiga na wuce gida. Na shiga ɗaki, wani hawaye mai zafi ya zubo min. Ya Allah ka cire min san Ibrahim a raina, kar hakan ya sa ya zama wace hanya ce ta rugujewar zumuncin mu ni da Aisha. Kuka sosai ne har sai da kaina ya fara ciwo. Bacci ne ya ɗauke ni na wahala. Mima, Aminatu, na'am, yaushe kika shigo gidan? Ɗazu ya na ga bacci kika yi kan? Eh Mima. Wai me ke damun ki ne? Babu komai Mima. Ni mahaifiyar ce, kar ki ɓoye min damuwarki. Ko ma meye ne, baki da wanda ya fi ni, kin ji? Ki gaya min, ni ma ban san me yake damuna ba, kawai bana cikin nutsuwata. Mima, yanzu jibi ne ɗaurin auren ko? Yanzu na gane inda kika dosa Aminatu, tun ba yau ba na fuskanci kina son Ibrahim duk a cikin mazajen da suka fito neman aurenki. Yi haƙuri, aikin gama ya gama, ki rungumi kaddara tunda ba mijinki ba ne. Kar ki ɗaura kanki damuwa ki zo ya dame ki, kin ji ko? Ina so ki nutsu, kar ki kuma yadda Aisha ta gane hakan. Na ji Mima, zan yi hakan insha Allah. Shi yasa nake alfahari da ke. Nagode, ki yi sallah ki wuce ku ci gaba da hidimar ku. Kin ji ko? Na ji. Wayata na duba na ga kiran Aisha har sau 4. Na ya Ibrahim sau 5, Arif sau 2, Hauwa sau 1. Wa zan kira yanzu? Arif na fara kira muka gaisa. Na kira baki ɗauka ba, ina bacci. Bacci kuma? Eh bacci, ke da kuke da hidima me yasa kike bacci haka? Haka na ga dama, na gaji ne, gobe zan zo. Tunda kin ce jibi ne ɗaurin auren. Allah ya kai mu, amin. Baby na me yake damun ki? Babu. Kaman kin yi kuka. A'a shikenan, ki kula min da kanki, nagode. Aisha, haba Aminatu, na ta kiran ki, ki bari, kin san na gaji ina kwanci.
Kwanciya bacci ya ɗauke ni. Ayya, Hauwa ce ta zo tana wai Khadija amarya kenan, malam ya barta ta zo. Eh, ni ma na yi mamaki, ba ni ɗin motar ki za a je min aiki. To gashi hidima sosai muka ta yi. Rana ba ta ƙarya, yau ne aka ɗaura auren Ibrahim Abubakar da amaryar shi Aisha Suleiman Aliyu. Auren da ya tara manyan mutane da yawa. Jama'a sun taru, komai a gidanmu aka yi. Abin da ya shafi dangin maza, abokanan ya Ibrahim a gidanmu suka sauka. Duk wata hanya da za ta haɗa mu da ya Ibrahim na guje shi, bana son mu haɗu. Arif, gobe zan koma tunda an gama aure. Ya kamata ke ma ki huta ki ji. Kin ji? Wallahi duk na gaji, ka san hidima yanzu kam. Saura namu? Eh, saura namu kam. Dan mun yi magana da su Abba, na ce za a rage sosai ma kuwa, dan ba zan barki ki tafi wancan ƙasan ba tare da aure ba. Allah ya kai mu, amin. A ranar aka wuce Dapchi da Aisha dan ta yi kwana 2 kafin su wuce. Ya Ibrahim ya rame, kowa ya rasa me ke. Baba Ibrahim nasa, har yanzu kana son Aminatu, ka yi haƙuri don Allah, tunda Allah ya rubuta ba matarka ba ne. Hakika ina son Aminatu, kaddara ta raba mu, na san da hakan. Haƙuri zaka yi kan mutane su ga ne baka farin ciki, kaji. Na gode da soyayya da ka nuna Aminatu. Ƙawaye uku ne a yi rakiyar har da ni. Ina anti Fando tana ciki. Dama batun zuwa gidan Inna Zara ne, ku bari za ta zo anjima. Kwanan 2 muka wuce Potiskum, washe gari muka tafi Kaduna dan Aisha gidanta da ke anguwar Malarin Gabas layin Mantau, gidan ya tsaru sosai, komai mun kintsa mata shi sosai kuwa. Ya Ibrahim, Aminatu, na san kina ta guje min dan kar mu haɗu da ke, na san shine dalilin ki. Duk abin da kike ji a ranki ina ji, nawa har yafi naki. Yanzu na rasa ki kenan, shikenan san da nake miki ya zama tarihi kenan. Duk rayuwar da na gina mana ya zama tarihi. Allah sarki Aminatu, da na san wannan rayuwar zan tsinci kaina da na yi maganin damuwar, ban san haka nake son ki ba sai lokacin da auren nan ya matso. Hakika Arif ya yi dace da samun mace ta gari. Ba komai, na gode da soyayya ki a gare ni, ina ƙaunan ka sosai, amma haka Allah ya tsara mana, ya za mu yi? Na shiga damuwa kusan auren ka, ban san haka na yi nisa a san ka ba sai lokacin da na ga kayi min nisa. Shikenan duk wani farin ciki yanzu ya zama to tarihi. Ga wannan zoben ki saka a hannunki, kar ki taɓa yadda shi, kar kuma ki manta da shi. Nagode. Gobe ne tafiyan naku ko? Eh, ba za ku ƙara mana kwana ɗaya ba kenan? A'a, mu bar ku ku ci amarcin ku. Girgiza kai yayi. Ƙarfe 6 direban da zai kawo su ya zo shi. Aisha sai kuka take yi sosai. Ƙawata, dan Allah ki addu'a, dan Allah kar ki kuka, Allah ya ba ku zaman lafiya. Ya Ibrahim, ga amanar ƙawata, dan Allah kar ka bari sai kuka, dan Allah ka kula min da ita. Ƙarfe 1 muka iso gida, duk mun gaji. Abinci na ci na kwanta don huta gajiya. Na sha wahala sosai. Wajen ƙarfe 5 na tashi, zuciyata so take yau ta buɗe akwatin in ga me a ciki. Ina buɗewa abubuwan ciki duk sun firgita ni sosai. Kaya ne masu yawan gaske, don gaskiya sun fi na Aisha tsada sosai. Hawaye ne ta yi, na kira Mimi, ta gani ta yi son barka tare da yi mishi addu'a. Bana son zaman banza. Na nemi aiki a asibitin malam kuma na samu, ina volunteers a ciki, voluntary a ciki, sai na je kafin wasu lokaci na iya komai. A wani ranar Lahadi ne Baba Sani ya kira ni, na je gidan shi, na samu Hanan tana ta murƙushe murƙushe. Baba Sani, yaushe ta fara? Jiya da dare. Bari na gwada ta. Gwada ta yi, na ga tana CCM, na ce haihuwa ce, ko za mu je asibiti? A'a, ba za mu je ba tunda babu wani matsala. Me da me zan nemo? Rubuta mishi na yi, ya je ya karɓo. Ba za mu je asibiti ba, ina so karatun ke zamto mu ne farko da za mu ta darajar karatun ke zaki karɓa insha Allah. Ƙarfe 4 Hanan ta haihu, ta samu baby girl. Yanka cibi nayi komai, na gyara baby uwar, na gyara, na ɗaura ruwa ta yi wanka, na yi wa baby wanka, na saka turaren wuta kafin Baba Sani yanzu kan mun kira mun faɗa. Na gode Aminatu, Allah ya miki albarka. Amin umma. Na fara kira ta yi murna, na kira Mima da inda kowa farin ciki yake yi. Kafin mangariba duk an cika gidan, kowa sai sam barka yake yi, yarinya kyau kamar Bafulatana. Washe gari inna ta zo ita da Fandau. Hanan sannu, yauwa asibiti kika haihu? A'a, a gida Aminatu ne ta karɓa. Ikon Allah, gaskiya karatu yayi amfani. Allah ya yi jagora. Mima ta jinjina min sosai. Abba ma haka, kullum ina gun mai jego in na taso daga aiki har ranar suna. Yarinyar ta ci sunanta Aminatu. Murnar da na yi ba zan iya faɗan shi ba. Duk wani masoyina sai da ya ji labari sosai. Akwati 5 na yi tare da kaya masu tarin yawa. Arif ba a bar shi a baya ba, 200,000 ya bayar gudunmawar shi. Kowa ya yi wa takwara abubuwa. Gaskiya takwara da daɗi, ashe shi yasa takwara take so na.
Usman, wife, kin san bikin Aminatu ya kusa? Kwana nawa zaki yi? Duk yadda ka ce, a ranar zaki je, a ranar zaku dawo tare. Baka da matsala ko kaɗan. Wasa nake yi miki, ban isa in raba ki da aminiyarki ba. Ko ma yaya na san fa halinka, zaka iya cewa hakan ma. Me kika ce wa Ammi? Na gajiya da ta zo gidan nan kun shiga ɗaki ba lalle dole sai ka ji abin da muka faɗa ba. Gaskiya kam ko dai ka yi laifi baka son in faɗa. A'a, na gaya mata ne kullum sai ka kira ni da sunan Aminatu. Ina fatan dai zaka je ɗaurin aure. Ba zan je ba kamar yadda bai je nawa ba. Kishi ya hana shi, nima ba zan je ba. Tsakaninka da Aminatu babu haka, bai kamata ka ce ba za ka je ba. Shikenan, zan duba in gani ko zan iya. Kuma Allah ya kyauta, amin. Me kike so? Zan fita babu, a dawo lafiya, Allah ya sa. Zan ba Aliyu guga na ya kawo miki. In ya kawo kar ki jera, ki bari sai na zo don kar ki zo ki dame ni da can yana ciwo. Baka da matsala. Umma, Aminatu shine kika taho nan kika zauna bayan ana ta neman ki a gida? Umma, na gaji da abubuwan nan, ni kam su bar ni haka. Ki daure tun da saura kaɗan, gaskiya ni kam sai yamma zan koma. Sai can yamma ta koma tana shiga. Hajji ta ce, Ja'ira, shine duk ƴan uwan mahaifiyarki suna ta jiran ki, baki zo da wuri ba. Ke Hajji, ke ayi miki mana. Ni lokacin da aka min nawa ba irin naku ba ne. Naku ya zo da zamani shi yasa. Gidaje ne guda biyu, kowanne shiri ake ta yi, ba kama kafan yaro. Hajiya sun ce jibi za su zo jere da kafa gadajen. Eh, meye matsalan ka? Babu. Jibin zan shiga asibiti. Ina da aiki ne, ga ki ɗin gidan dan Allah. Ba komai, Allah ya kai mu, amin. Ka ci abinci kuwa? Ban ci ba, zan ci. Ka wuce, zan sa kai da ta kai maka. Jama'a da yawa sun zo jera komai sun gyara mata shi tsam. Ɗakuna guda uku kowanne da gadaje. Gaskiya an kashe kuɗi a wannan gidan. Kowa sai son barka yake yi. Har zan je in ɗauko rahoto. Ibrahim, in kin shirya ki same ni dan Allah, kin san bana son tafiyan dare. Bari in rufe gidan in yi wa mutane sallama. Kar ku tsaya wannan surutun naku. Meye zumuɗinka ne akan auren nan? Zumuɗi kuma? Auren Aminatu shine ke kira da zumuɗi? Lalle ko ya miki kyau, Allah ya baki haƙuri. Amin. Kin ga baba sai kira na yake ta yi. Tunda na shiga mota babu wanda ya ce uffam. Ka yi shiru fa, fushi nake yi. Fushi kuma? Eh, ka yi haƙuri, ba komai. Baba tun asibiti tun a satin bikin baba suka dawo gaba ɗaya, shi da su inna da hidimar biki. Duk abin da Abba zai yi sai ya nemi shawaran baba. Gida musamman aka ware baba shi da iyalinsa. Su nan manya dole ana shan hidima. A yau ne Asabar aka ɗaura auren Muhammad Ibrahim Arif tare da amaryar shi Amina Ahmad Tashiba. Aminu, taro yayi taro. Aminatu, taro yayi taro, kowa ya zagaye ana ta surutu da fatan alkhairi. Ango Arif bakin nan har kunne, manyan mutane da manya ma'aikata duk sun zo. Haɗakar marubucin Hausa sun halarci zuwa wajen ɗaurin auren Potiskum. Sahibi kuwa zuwa wajen auren bai yi ba, ba yadda Hajiya Aisha bata yi da shi ba, ya ki zuwa wajen, rufe kanshi yayi ya ta bacci. Abubuwa da yawa an raba wa mutane, wasu sun samu abubuwa da yawa, turmin zani, jaka, takalma, ba zan iya lissafa abubuwan ba, san yawa gare shi. An kashe kuɗi sosai ga jama'a da yawa sai zuwa suke yi. Can na ga Maryam Suleiman Indabawa tare da 'yar lelen Royal Maman Dan Albakar. Ana ta zubo lomar abinci. Ana ta zuba lomar abinci. Ki bar kukan kin ji, zai yi ciwo kanki, zai yi ciwo, kiga kwalliyar ki za ta goge. Ki daure kin ji, taso abban ki yana neman ki. Tsugunna na ki yi haƙuri kin ji Aminatu, aure haka ya gada. Komai gatan mutum dole wataran zai rabu da iyayen shi. Ki nutsu ki zauna, ke ce babba. In kin yi da kyau sauran su biyo bayan ki. Duk abin da zan gaya miki tun ba yau ba na gaya miki shi. Baba Aminatu, na san halin ki, baki da tashin hankali. Ki yi biyayya a mijinki, Allah ya albarkaci auren ku ya kuma sa mishi albarka. Amin baba, na gode. Duk ƙawayena sun wuce Damaturu, ni ne tahowar ƙarshe a motar takwara muka taho. Ita da kanta ta tuƙa mu, muna hira mu biyu har muka iso har cikin gida. Motar ta tsaya, ki yi addu'a kafin ki shiga. Ki sa ƙafar ki ta dama kin ji takwara. Har bakin gado ta zaunar da ni kafin ta fice. Da haka sauran takwara suke irin tawa da kowa ya ji daɗi. Babu wani hidima da aka yi kasancewar Arif bashi da yawan aboka ne da yawa sai wanda suka yi karatu, duk ba a ƙasar suke ba. Taro ya watse, kowa ya koma lafiya. A daren takwara ta haɗa mu ta yi mana nasiha sosai mai shiga jiki. Muka yi mata godiya tare da amsawa za mu yi abin da ta ce. Allah ya muku albarka Arif, na san halinka sarai da kafiya akan abu. Ga dai amana an baka, bata rasa komai a gidansu ba. Gata tana da shi, muddin ka cutar min da ita zan yi fushi da kai mai tsanani. Kana ji na ko? Ka san abin da aka Ka sha fama kafin a baka, to ka kiyaye in baka ɗauki huɗubar daɗin ka ba. Na san ba abin da zai faru in ka ɗauka. Washe gari sai ƙarfe 9 muka tashi daga bacci. Lokacin haka ta kawo mana abin karyawa ta tafi. Sati muka yi takwara ke ɗawainiya da mu. Muna dai zama da Arif, bai nuna min wannan miskilancin nashi ba. Wani sabon tarera yake min, na ce tab, waye ga Arif ango kenan, wannan mutum ai ba zai zo gidanku ba in dai haka ne. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.